Da za ka nemo dukkanin wasu lambobinka wanda ka riga ka goge, ko kuma mu koya muku yadda za ku ga cewa gaba ɗaya. Da haka farko ka shigo cikin Play Store ɗinka, ka nemi wannan application, gashi nan SMS Backup, gashi nan SMS Backup. Yes. Sai ka danna, sai ka zaɓa. Bara ku yi wani wanda already na ga na install ɗinsa, sai nuna muku shi. No, it's not this one. Okay, sorry. Na riga na installing ɗin wani already, ina so in gan shi. Ku yi haƙuri. Ok, kun ga wannan shine wanda na riga na installing ɗinsa. Gashi nan SMS Backup Restore, sai ku shiga. Kun gani yanzu already na riga na yi, na ɗauko shi. Kai da baka ɗauko ba, zai nuna maka cewa ka ɗauko, zai nuna maka installing kenan, sai ka danna. To yanzu ni in danna open. Sai mu danna get start, gashi nan get start. Sai ka danna allow, allow, allow again, allow again please. Okay. Yanzu kuka wannan su ne contact ɗin da na yi waya da su kwanakin nan. Message ko mako ɗaya ban samu message ko ɗaya wanda na goge ba, amma nambobin da na goge su guda 500 ne. To yanzu wannan nambobin gaba ɗayan su zan iya dawo da su. Nambobi guda biyar. Set make up. Sai ka danna next, ka danna next. Ok, sai ka buɗe your phone number. Ok, sai mu danna next again. Sai ka danna weekly. Sai ka danna backup. Kun kalla duk wasu lambobi na guda 500 za su dawo min da su wanda na kira da su a Kun ga wannan duk lambobin ne. Wannan duk wata namba da ka kira in ta kai guda 500, in ta kai shekara ɗaya, to duk za su dawo gaba ɗayansu. To wannan ta wannan application ne za ka dawo da dukkan lambobin da ka kira. Da namba ko ka yi saving ɗinta ko baka yi saving ɗinta ba, to za ka dawo da lambar ka gaba ɗaya. Da haka idan wani ya san ya goge lambar sa ko an kira shi da wata contact number ya rasa inda take, ta ɓace, to kawai ya nemi wannan bidiyon namu ya bi shi daki by daki, duk zai maido da lambobinsa wanda suka ɓace. Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.